Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Idan kai baƙo ne a wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Mabiyan mu kuma a kullum da koyaushe muna godiya sosai da nuna mana ƙauna da soyayya. So a yau muna ɗauke da wani haɗi ne mai inganci, haɗi ne mai na musamman, haɗin ma'aurata na jin daɗin saduwa. Wannan haɗin mai inganci, idan har mace tana buƙatan jin daɗin saduwa ko kuma gigita maigida, saka ni'ima, rabuwa da bushewar gaba, duk abubuwan da dai suka danganci abubuwa musamman kamar haka, musamman idan bata taɓa ganin maigida yadda yake sambatu wajen saduwa ba, wannan haɗin naku ne mata. Wato ainihin uwar gida, wannan haɗin da kike gani nake son na lissafa miki, haɗi ne mai matuƙar inganci, mai fa'ida wajen kasancewa da maigida. Wannan haɗin kusan haɗi ne na mallaka, wacce idan kika yi ta kike shan ta, ‘yar uwa, insha Allahu rabbi zaki samu biyan buƙata bi'iznillah. ‘Yar uwa, abu na farko cikin wa'innan haɗin, na lissafa fa dai duk abubuwan da wannan haɗin yake tafe da shi: bushewar gaba, samun ni'ima, gamsuwar saduwa, rikita maigida da dai sauransu. Wasu abubuwan, ‘yar uwa, ke zaki yi bayani da kanki. To idan kuna da tambaya da sauransu, za ku iya rubuta mana su a comment section, bi'iznillah za mu iya baku amsar sa. So ‘yar uwata, abu na farko abunda zaki nemo shine sassaƙen gamji. Idan kika samu sassaƙen gamji, zaki samu kanamfari, sassaƙen ɓaure, sannan masoro da citta, sannan habbatus sauda. ‘Yar uwa, wa'innan abubuwa da na lissafa miki su zaki samu waje guda: sassaƙen gamji, kanamfari, sassaƙen ɓaure, masoro, citta, habbatus sauda. Wa'innan abubuwa guda shidda da na baki su. Zaki samu sassaƙen ɓaure, amma ita sassaƙen ɓauren tafi sassaƙen gamji yawa. Ki wanke su, idan kuma manya ne ki sassake su su koma ƙananu. Idan kika komar da su ƙananu, ‘yar uwata, ki wanke su kafin nan ki caccaka su su koma ƙanana. Sannan wa'innan abubuwan ki haɗa su waje guda. A samu citta busassa, wato ginger kenan, a haɗa ta, a saka ta a wuta, a tafasa ta ta kai wajen awa 2 tana tafasa. Son samu kenan, an fi son ta kai awa 2 sabida duk wata ni'ima ta jikinta ta fita. Zaki iya cewa idan ta kai minti 30 tana tafasa ma tayi. Ba a ce kuma awa 2 ɗin nan sai kina kan tafasawa, kina kan tafasawa, kina kan hura wuta ba, a'a. An fi so ne ko da wutar ta mutu ki barta akan wuta, ta kasance tana kan wutar, saboda hakan yana matuƙar taimaka mata wajen fitar da duk wata ni'ima ta jikin wa'innan haɗiɗɗikan. Sannan ‘yar uwata, zaki nemo abu ki juye, ki nemo zuma ki saka a kofi, ki ɗebo daidai cokali kofi ɗaya wanda zaki sha, sannan ki ɗauko zuma ki zuba cokali 3 a ciki. Idan kina da madara kiya iya juyewa, amma sabida kar ni'iman ta miki yawa zaki iya amfani da shi haka. ‘Yar uwata, ki sha wannan kofin da safe, sannan ki sha da yamma kafin saduwa. ‘Yar uwata, zaki min bayani, zaki ƙara gode min. Idan kika sha wannan na rana ɗaya, sauran ba zaki kuma sha ba sai har dare yayi kafin saduwa zaki riƙa shan sa. ‘Yar uwata, ku gwada wannan haɗin mai matuƙar inganci, mai ƙwararo da ni'ima. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na a duk sadda na ɗaura.